Wato na kalli wannan al'amura ta wasu ɓangarori. Na farko, na ɓangaren yadda ake tafiyar da shari'a a Najeriya, sannan kuma da irin lokaci da aka ɗauka ana wannan turka-turkar shari'a har wajen tsawon shekara 10. Hakanan kuma na kalli wani matsala na ɗabi'a da maganganu, musamman magoya baya da mutanen da suka fito daga yankin kudu maso gabashin ƙasar nan suka dinga yi a lokacin da ake shari'a, wadda ya ƙara ma shi Nnamdi Kanu ƙarfin gwiwa har ya zama kamar ya fita hayyacinsa, yana maganganu irin waɗanda ba su dace ba. Na farko, ɓangaren da nake magana akai, ɓangaren shari'a, gaskiya ya nuna cewa har yanzu akwai aiki jazir a gaban alƙalan Najeriya da kuma ma gaba ɗaya ɓangaren shari'a wurin tabbatar da cewa ana yin shari'a cikin lokaci da kuma tsari na adalci, yadda kowane ɓangare zai samu hukunci nan take ba tare da an tsawaita lamarin, yadda zai zama hatta su wanda suke gabatar da ƙara, ko ɓangaren jama'a ne ko ɓangaren gwamnati ne, sun gabatar da hujjoji isassu gamsassu a gaban alkali wadda zai sa a yanke hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Mun ga abin da ya faru da ɗan uwansa a birnin ƙasar Finland wadda ake ce Simon Ekpa. Daga lokacin da ƙasar ta tuhume shi da lokacin da aka yi shari'a da lokacin da aka yanke hukunci, kwata-kwata bai ɗauki wani tsawon lokaci ba. A ƙasa da shekara guda aka gama komi da komi. Kaga wannan yana nuna akwai sakaci na tsarin shari'ar mu da wannan ɗaukar lokaci da ake yi wajen hukunci, wanda yakan jawo hatta shi waɗanda ake masa shari'a ɗin ya zama ya shiga cikin wani yanayi. Mutum ya shekara 10 a tsare ana masa shari'a, dole ne zai taɓa ƙwaƙwalwansa, zai taɓa tunaninsa, domin shekara 10 ba kwana 10 ba ne. Kullum ana yamaɗi da kai, a kai ka kotu a dawo a tsare ka, a kai ka a dawo. Mutumin da da ya saba rayuwa cikin iyalai da walwala da komi, kaga wannan ba ƙaramin tauye hakki ba ne a ce an ɗibi har shekara 10 ana shari'a. Ta wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu da na yi magana akan irin tsarin yadda aka gabatar da shi da irin halayya da ya yi ta nunawa a lokacin da ake shari'a, ya nuna cewa maganganu na ƙarfin gwiwa da dattawan yankin da ya fito da wasu shugabannin siyasa na yankin suke yi, musamman abin da ya shafi kai kawo har fadar shugaban ƙasa tun lokacin shugaba Muhammadu Buhari, mun ga yadda dattawan suka yi ta zuwa, ya yi ta ƙara masa ƙarfin gwiwa, yana ganin cewa ya isa, ba wanda ya isa ya masa komi, ba za a yi masa komi ba. Wannan ya ƙara masa ƙarfin jin izza da rashin kunya da ya ta yi a gaban alƙalai, ba iya ma alƙali ba, har lauyoyin da suke kare shi. Tunda da tafiya ya tafiya sai da ta kai ma hatta lauyoyin ma ya kore su, ya ce baya buƙatan su. To kaga wannan ba wani abu ba ne ya haifar illa irin maganganu da mutanen yankinsa suka dinga yi, wanda kusan a taƙaice za mu ce su ma suna da hannu a irin abubuwan da ya faru a yankin na ta'addanci da ƙungiyar da wannan bawa Allah yake jagoranta ta ringa aikatawa. Domin a tsawon shekarun da ƙungiyar IPOB ta yi tana yin ta'addancinta, a tsawon shekarun da Nnamdi Kanu yana tunzura matasan yankin su fita su yi ta'asan da suka yi ta aikatawa, ba mu ga wani mutum ɗaya daga cikin dattawan yankin ko wanda yake riƙe da mukamin siyasa na yanzu ko na da da ya fito yana nuna cewa abin da ake yi ba daidai ba ne. Kowa ya ja bakinsa ya shiru, sai an kama shi tukuna kuma sai a fito ana ta magana cewa sasanci ya kamata a samu mafita ta siyasa. Aka ɗauki wannan lokaci ana shari'a, aka ƙi barin shari'a ta yi aikinta, kullum sai kai kawo ake yi, gwamnoni su yi nasu na yankin, sauran mutane 'yan siyasar su, ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta yi nata, sauran 'yan majalisun yankin. Ko kafin a yanke hukuncin nan kaga yadda aka samu wasu mutum 44 daga majalisar tarayya suka rubuta takarda wa shugaban kasa, bayan sun san cewa duk abin da yake gaban alkali ake shari'a, shugaban kasa a doka bai da hurumi. A lokacin da dattawan yankin suka je wa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya musu wannan bayanin, amma kaga suka ci gaba da maganganu, suka ci gaba da rubuce-rubuce, suka ci gaba da amfani da kafafen yaɗa labarai, suka ci gaba da abin da a turanci ake ce blackmail ma, na nuna cewa kamar saboda dan yankin su ne yasa ake masa haka. Wannan yasa yake ganin cewa shi ya fi ƙarfin kowa, ya dinga kalamai na ɓatanci a kotu, ya dinga cin mutuncin alkali da ma shari'ar Najeriya gaba ɗaya. Wadda gashi abin da ya zo ya faru a ƙarshe shine alkalin ya ma yi amfani da kaifin hankali, saboda a lokacin da yake gabatar da hukunci kaga ya ce hukuncin abin da ya aikata cin amanar ƙasa ne, wadda ya kamata a yanke masa hukuncin kisa ne kai tsaye. Amma saboda yadda ƙasashen duniya suke adawa da aiwatar da hukuncin kisa kai tsaye, Ya sa ya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a wasu laifukan da aka kama shi, tunda laifuka ne da aka same shi da su har guda bakwai. Kamar yadda kai bayani a farko, wasu hukuncin ɗaurin rai da rai, akwai wadda hukuncin ɗaurin shekara 5, akwai kuma na ɗaurin shekara 20. To wannan yana nuna cewa mutanen kudu maso gabashin ƙasar nan har yanzu ba su ɗauki darasi daga abin da ya faru a 1967 zuwa da 70 ba. Kuma musamman lokacin da aka samu ƙungiyar MASSOB wadda ta gabaci ita ƙungiyar IPOB na shi Chief Ralph Uwazuruike. Ai ya yi amfani da tsari na maslaha ta hanyar gabatar da laccoci da rubuce-rubuce da gabatar da taruka dai na ƙoƙarin su nuna cewa yankin su ana nuna musu wariya, kuma su suna so a tabbatar da ƙasar su ta Biafra. Amma lokacin da shi Nnamdi Kanu ya zo da ƙungiyarsa ta IPOB, sai ya canza salo daga irin wadda Ralph Uwazuruike yake yi, sai ya koma tunzura mutane, wadda tunzura wannan shine yasa har yau abubuwa da yawa suka taɓarɓare na tsaro a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Amma abin takaici, a lokacin da aka yanke masa hukunci, kamar yadda ka faɗa a shimfiɗa, mun ga irin kalamai da shugabanni. Abin bakin cikin ma, ɗaya daga cikin shugabannin yankin, Sanata Enyinnaya Abaribe, wadda shi ne fa ya karɓi belin ma Nnamdi Kanu a lokacin da Nnamdi Kanu ya tsallaka ya gudu. Kaga kuma shari'ar Najeriya ma bata ɗauki mataki a kansa ba na cewa ya sa hannu ya karɓi beli, kuma wanda aka karɓi belin sannan ya gudu. Haka maganar na aka wata ta shiriri ce, amma yau yake da bakin da zai fito har yana cewa wai shari'ar Najeriya ana yi ne bisa nuna wariyan wani yanki da wani yanki. Kuma suka yi ta kawo misalai na shari'a da aka yi na 'yan ta'adda ba tare da sun yi la'akari da yadda tsarin tafiyar da shari'a yake a ƙasar nan ba. An yanke ma wani ɗan ta'adda ɗaurin shekara 20, amma wasu laifuffuka aka same shi da su a matsayinsa na mutum ɗaya ɗan ta'adda da aka kama. Nnamdi Kanu a matsayinsa na shugaban haramtacciyar ƙungiya, abubuwa nawa aka same shi da su wadda kuma ya kasa kare kansa? Dole mutane su ajiye son zuciya, su ajiye son rai, su gabatar da abin da ya shafi ci gaban ƙasa da haɗin kanta da zaman lafiyanta. To amma abin baƙin ciki gaskiya, mun ga irin ɗabi'un da Nnamdi Kanu ya nuna a kotu, kuma wadda duk da hakan ya faru, kaga yadda kalamai marasa daɗi suka yi ta fitowa. Abin baƙin ciki, har daga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, wadda yake tutiyan fa shugabanci Najeriya ne, amma tun da yake ana zargin cewa bai taɓa fitowa ya Allah wadai da abin da IPOB suke ba, amma kuma kullum yana maganar cewa ba ya adalci wa Nnamdi Kanu ba. Kuma ko kalaman da ya fitar a shafukansa bayan an yanke hukunci ya nuna cewa wannan mutumin yana daɗa cusa shakku a zukatan sauran ɓangarorin Najeriya game da cewa in ya zo ya nemi shugabancin ƙasa ko in ya zama shugaban ƙasa zai iya yin adalci a ƙasa. To gaskiya wannan hukunci da aka yi
To tunda ka ɗauko maganar tasa dan nasu dama mu kalli maganganun nasu daki daki ne, amma tunda ka fara ɗauko magana, bara mu kalli maganganun da shi Mr. Peter Obi ya nuna, inda ya nuna cewa kaman wannan hukuncin ya nuna ƙarara rashin kyakkyawan shugabanci da ake da shi a Najeriya, wanda ya ce daidai lokacin da ƙasa take fama da matsaloli na tsaro da matsala da talauci da waye, maimakon a mai da hankali wurin ganin cewa an yi abin da ake cewa an sasanta, an yi ba da amnesty don ƙasar ta zauna lafiya, an tabbatar, kuma aka zo aka yi wannan hukuncin. Shin kana kallon cewa watakila suna ganin cewa wannan, kamar yadda ya ce wai a samar da abin da ake cewa political solution da kuma yadda za a zauna a sasanta, a samar da amnesty, yadda za a samar da abubuwa. Shin ya kalli wannan kalaman nasa a matsayin wanda yake neman shugabancin ƙasar nan kuma yake neman ya haɗa kan ƙasar nan?
To gaskiya kalaman Peter Obi da farko dama dai ba su bani mamaki ba, saboda na san an sha tirtsiye shi 'yan jarida a kan su ji kalaman da zai yi ma akan irin ta'asan da ƙungiyar Nnamdi Kanu suke yi, amma ya yi ta kauce-kauce yana nuna cewa kamar yara ne 'yan fafutuka wanda in an zauna da su za a daidaita. To amma duk wanda ya kalli ɗabi'un Nnamdi Kanu tun daga lokacin da aka dawo da shi daga ƙasar Kenya bayan ya gudu daga beli da aka ba da shi a karon farko, da irin kalamai da yake yi a gaban alkali duk lokacin da aka je kotu, da rashin kunyan da yake yi, ya nuna cewa Nnamdi Kanu bai saduda ba, sannan bai yi da na sani na abubuwan da ya aikata ba ko wanda ya haifar da har yanzu ake aikata su a yankin. Kada mu manta, Nnamdi Kanu ne ya kirkiro ƙungiyar nan ta Eastern Security Network, wanda suka zama kamar su ne ɓangaren soji na kungiyarsa na IPOB, wanda yake ba su umarnin kashe mutane, kuma sun kashe mutane bila adadin, ciki har da 'yan kabilarsa ta Ibo.
Waɗanda 'yan kasuwa ko 'yan makaranta ko ma'aikata wanda suka fito ranakun da ake warewa a ce ranakun da ba na zuwa aiki ba ne, wato ranakun da suke cewa sit at home.
Kamar ranar Monday, irin wannan ranar.
Yawa. To duk waɗannan abubuwan fa Nnamdi Kanu har yau bai taɓa da na sanin abin da ya aikata ba, bai taɓa nuna nadama ba, bai taɓa ba da haƙuri ba. To ta yaya wanda yake ganin shi abubuwan da ya aikata daidai ne, bayan kuma sun saba wa dokokin ƙasa, kuma a ce wai ta hanyar sasantawa za a daidaita da shi? Na ɗauka cewa sasantawa yana zuwa ne a ɓangaren wanda ya yi nadama abin da ya aikata. Lokacin da Umar Musa 'Yar'adua ya buƙaci mutanen yankin Niger Delta su ajiye makamansu, zai ba su amnesty, ai mun ga sun zo sun ajiye makamai, kuma aka ba su amnesty, kuma aka samu zaman lafiya da tsaro a yankin a wannan lokaci. To amma in Nnamdi Kanu a yanzu in an ce za a sasanta da shi, zai ce ya yadda ne cewa ƙungiyarsa haramtacciya ba za ta sake aiki ba, zai rushe maganar gidan rediyonsa, zai janye daga ikirarin maganar neman ƙasar Biafra, zai daina wannan umarnin a zauna ranar Litinin ba za a duk waɗannan abubuwan. In aka ce wai sasantawa za a yi kamar yadda Peter Obi yake faɗa, shi a matsayinsa na ɗaya daga cikin jigo daga yankin, wani matakai ya ɗauka na ganin cewa Nnamdi Kanu ya janye kalaman da yake yi na tunzura mutane? Sannan wani mataki ya ɗauka na ganin cewa shari'ar da ake wa Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanun kansa bai lalata shari'ar ta hanyar koran alƙalai da kuma amfani da ɓatanci da kalamai ba? Ai sukan kai masa ziyara a inda ake tsare da shi a hukumar tsaro na farin kaya a Abuja. Yaya suka zauna da shi, suka sasan, suka nusar da shi cewa ga abubuwan da ya kamata a nemi tsari na siyasa ko maslaha ta siyasa, wato abin da suke ce political solution? Abin da Nnamdi Kanu ya ran da aka yanke masa hukunci da kuma kwanaki gabanin a ranar da aka yanke masa hukunci ya nuna cewa bai yi nadama ba, bai nuna yana so gwamnati ta samar da maslaha a wannan ikirari da abubuwan da yake ba. Hasali ma ai nunawa yake bai ma yarda da gwamnatin ba, sannan shari'o'in Najeriya ma bai yarda da su ba. To wanda yake wannan, fi sabilillahi, a ce wanda yake so yi shugabancin ƙasa ya kawo wata magana cewa wai a daidai lokacin da ƙasa take fuskanta, shin rashin tsaron da ƙasar take fuskanta ba irin su Nnamdi Kanu ne suka haifar da shi ba? Idan har shari'a bata fara nuna halinta a kansu ba, ta yaya za a yi wanda suke aikatawa su tsorata su janye daga abin da suke aikatawa? Kullum ana korafin cewa gwamnati ba ta hukunta waɗanda aka kama suna aikata ta'addanci. To idan ba a hukunta ba, ko so yake a ce duk wanda ya fito zai yi kirarin cewa zai yi ta'addanci a ƙasar nan ko zai raba ƙasar nan, sai a ce a zo mu zauna sai a sasanta da kai? In dai irin haka ne, da haka yake jin zai iya shugabanci a Najeriya? So gaskiya abin bakin ciki ne, abin takaici ne, kuma abin da Peter Obi ya yi karar ya nuna son zuciya, ya nuna rashin sanin ma menene shugabanci. Kuma mutumin da ya yi gwamna tsawon shekara 8, a ce wai irin wannan laifuka da Nnamdi Kanu aka tabbatar masa a gaban kotu, duniya tana kallo, laifuffuka ne daga evidence nan, ga audio ɗinsa, ga video ɗinsa na irin kalamai da ya yi na cewa a je a kashe jami'an tsaro, ga irin abubuwan da ya faɗa lokacin da ake EndSARS, duk gashi na an gani. Amma wai ya fito yana cewa wai gwamnati ba ta yi adalci ba. Abin takaici ne a ce kuma irin waɗannan mutane su suke gabatar da kansu na cewa suna so a zaɓe su a matsayin shugabanni na ƙasa kamar irin Najeriya take da bambance-bambance na mutane, yankuna daban-daban, addinai daban-daban da ƙabilu daban-daban.
To, da Malam Aminu, idan ka kalli bayan shi magana Nnamdi Kanu, an ji ita kanta tsohuwar matar tsohon shugaban 'yan tawaye na yankin kudu maso gabashin, wato shi Odumegwu Ojukwu, wato ƙaramar minista ta harkokin wajen Najeriya, wato Bianca Ojukwu. Ita ma ta yi makalamai shigen irin na Musta shi na Peter Obi, wanda ita ma take nuna kaman bai kamata ko ta yanke hukuncin abu ne wanda bai yi daɗi ba, kuma ta ce a kwantar da hankali, a fuskanci abin ta hanyar tattaunawa, a yi wa da sauransu, za su yadda za a idan a sake shi Nnamdi Kanu. Har wasu kan na ga wasu ma suna mai da mutum suna cewa ya kamata idan da ƙasar da aka san abin da ake ne, daga wannan kalamai da abin ta rubuta a shafinta na X, da daga lokacin shugaba Tinubu zai sauke ta kan kujerarta ta minista, amma dai za a iya cewa gashi har yanzu. Ya kalli kalaman nata da kuma in ɗaukan matakin sauke ta saboda abin da bai kamata wanda ke cikin gwamnati ya fito wannan kalaman ba.
To kaga abubuwan da ya faru gaba ɗaya game da abin da ita Miss Bianca Ojukwu ta yi, abubuwa ne da bai kamata a ce mutumin da yake riƙe da mukami na minista, ba ma kawai wai a'a gwamnatin siyasa, minista ba ƙaramin mutum ba ne a Najeriya.
Kuma wanda ya karɓi dokokin ƙasa yake aiki da su, a ce shine kuma yake kalubalantar dokoki da aka yi amfani da su wajen yanke hukunci kawai don mutumin da aka yankewa hukunci ya fito daga yankinsa ko ya fito daga kabilarsa. Wannan kamar yadda ka faɗa ne, mutane da yawa suna da ra'ayin cewa bai kamata ta ƙara awa 24 ma tana kan kujerar minista ba, domin ta nuna cewa ɓangare ɗaya na murhun dimokuraɗiyya uku da muke da su, ɓangaren shari'a bai cancanta ma ya yi aiki ba. To wadda kuma bai yarda da ɓangaren shari'a ba, bai kamata kuma ya yi aiki a ɓangaren zartaswa ba, domin da shari'a da majalisa dokoki da ɓangaren zartaswa ne ya haɗa gaba ɗaya dimokuraɗiyyar da yanzu haka take cin ribansa a matsayinta na minista. Amma ta fito take ƙalubalantar hukuncin da alƙali ya yi amfani da dokoki na ƙasa, wadda kuma ita ma da su ta rantse cewa za ta kare kundin tsarin mulkin Najeriya. Ina tunanin ai duk ministan da zai rantsuwa sai ya ce zai kare kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma ya yi rantsuwa da littafin da ya yarda da shi na addininsa. To a yau ta fito ta nuna cewa kariyar da ta ce za ta bayar ta rushe shi. Kaga duk wanda ya rushe kariyar da ya rantsuwan zai bayar, ya rushe mukaminsa da matsayin da yake kai. So abin bakin ciki ne, amma da yake kaga siyasa ta shiga cikin lamarin gaba ɗaya, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu duk abin da yanzu zai aiwatar, ko da a ce abin mai kyau ko mara kyau ne, sai ya auna shi da hidiman zaɓensa na 2027. Shi yasa kaga duk waɗannan maganganu da mutanen kudancin maso gabashin ƙasar nan suke yi, har da wanda suke gwamnatinsa, har yau gwamnatin bata mai da martani ba. Dukkanin 'yan karnukan farautarsa masu mai da martani da zagi da cin mutuncin mutane, kaga sun ja bakin sun yi shiru, saboda kawai suna la'akari da cewa a yanzu suna da buƙatar ƙuri'u na mutanen kudu maso gabas. In ba don haka ba, babu yadda za a yi ministan gwamnatin tarayya ya fito ya rushe abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya gabatar, shine tabbatar da dama wa alkali ya yanke hukunci bisa dokokin ƙasa, kuma a ce ta wayi gari tana ci gaba da riƙe mukaminta na minista. In a wasu ƙasashen ne ma, ita da kanta za ta ajiye, saboda ba ta yarda da ɓangaren shari'a ba. Duk wanda bai yarda da ɓangare ɗaya daga ɓangarorin nan uku na dimokuraɗiyya ba, ai babu buƙatar ma a ce ya kasance a cikin gwamnati, ba ma kawai ma minista ba, a ce ya kasance a cikin gwamnati ma bai kamata ba. So siyasa ce ta sa suka daɗa jin ƙarfin gwiwa suke wannan maganganu, har suke nuna cewa ma za su yi duk abin da za su yi domin su ga sun warware wannan. Yanzu abin da nake tsoro, Malam Abdulkadir, shine babu mamaki akwai waɗanda suke da tunanin cewa ma an yanke hukunci ne domin a ba shugaban ƙasa dama ya yi abin da ya yi a baya na yafe ma wasu masu laifi, nan gaba ya fito ya ce to ya yi amfani da wannan sashi na 117 na kundin tsarin mulki da ya bashi dama, 175 nake nufi, da ya bashi dama ya yafe wa wanda suka aikata laifi, wato abin da suke ce prerogative of mercy. Tunda yanzu kaga sun fara cewa za su yi amfani da siyasa, har na ga gwamnan Abia ma Alex Otti shi ma yana ta cewa
Ya fara shirye-shiryen hanyoyin da za
ya fara shirye-shirye. To ina da hasashen ƙoƙari za su yi su yi amfani da zaɓen 2027 su tursasa shugaba Tinubu ya yi amfani da kundin damar da doka ta bashi, mai yiwuwa ko ya rage shekarun hukuncin, ko kuma amma a ce an yafe masa gaba ɗaya saboda maslaha da zaman lafiya da kaza da kaza da kaza, a ƙirƙiri kalamai na ƙarya kawai da rashin kunya a yi amfani da su domin a ce ma gaba ɗaya, tunda ai kaga lokacin da yake fuskantar shari'a da kunya a fito a ce shugaban ƙasa kawai ya ce a sake shi, tunda yana gaban alkali kuma ana shari'a ne da kuma hujjoji da gwamnatin da shugaban ƙasa yake mulki ta gabatar, kuma ya gaji wannan shari'an ne, kuma wanda ya gaje shi ai an nemi shi ma ya yafe masa, ya ce a'a, kotu tana aikinta, saboda haka shi ba zai tsoma baki a aikin kotu ba. To kaga waɗanda suke ganin cewa ma an gaggauta a ɗan cikin waɗannan watanni an yi wannan shari'a, an yi ne an gama saboda a ba da dama wa shugaban ƙasa ya yi amfani da siyasa da kuma damar da yake da shi ta doka, saboda in ba haka ba abun takaici ne a ce ministansa ta fito tana irin kalubalantar hukuncin da alkalin kotun tarayya ya bayar da hujjoji ba da son zuciya ba, domin dukka counts ɗin nan guda bakwai sai da aka gabatar da hujjoji gamsassu wadda doka ta gamsu da su. Kuma shi Nnamdi Kanu aka ba shi dama tsawon shekara 10, masu kare shi suka kasa kare waɗannan tuhume-tuhume guda bakwai, ya zo ma ya kore su, ya ce shi zai kare kansa, wadda an sani dama ba ƙaramin katobara ba ne a tsari irin na shari'a na zamani. Mutum ba lauya ba, ko da lauyan ne ma ya ce shi ne zai kare kansa a gaban alkali a tuhumce-tuhumcen da ake masa.
Kuma ya zo ya kasa, aka ba shi lokaci ya kasa, aka sa rana ya zo ya ta zage-zage ta suruta su, amma kuma a cewa ministan gwamnati ne za ta fito tana cewa ba a yi adalci ba, wannan abin takaici ne, kuma yana daɗa nuna lalacewa da harkokin siyasa ya yi na rushe manya-manyan hukumomi na dimokuraɗiyya. Domin matsalar idan aka ce yau ɓangaren shari'a yana samun irin wannan ƙalubale daga bakin jami'an gwamnati saboda hukunci da aka yanke, to yana zubar da kima da darajar shari'un da suke Najeriya ne, kuma yana daɗa ƙarfafa masu aikata laifi, musamman in sun san daga yankin da suka fito suna da wani dama ko na ƙuri'u ko na siyasa ko kuma na wasu da suke gwamnati su ci gaba da aikata abin da suka ga dama.
Wannan a wannan yankin mutum ɗaya ne da ya fito ya nuna ya goyi bayan wannan hukuncin, shine tsohon gwamnan Abia Orji Uzor Kalu. Shin me dalilinsa shi kake ganin yasa ya goyi bayan wannan hukuncin?
Shi Orji Uzor Kalu ya goyi bayan hukuncin ne shi ma ba dan ya gamsu da hukuncin ba, domin su ne ai suke gaba-gaba wajen tallata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kudu maso gabashin ƙasar nan. In ka ga hirar da aka yi da shi a Channels TV jiya a Sunday Politics, kalaman da ya ta yi yana nuna cewa za a yi amfani da maslaha ne wajen warware wannan rigingimu na Nnamdi Kanu, kuma yana nuna cewa tabbas Nnamdi Kanu ya aikata laifi, kuma amma ƙungiyar ai saboda an jima ana nuna wariya ne wa kudu maso gabashin ƙasa, har ma ya kalubalanci matsalar tsaro da ake fuskanta yanzu a ƙasar nan, yake alakanta ta da cewa wai so ake yi a ga cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaza domin ya faɗi zaɓe a 2027 a 2027. So shi ma da ya fito ya wancan kalamai yana ƙoƙarin nuna cewa yana tare da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ne, a fake kuma zai je su ne za su je suna matsin lamban nuna wa tunda su 'yan jam'iyyar APC ne, gashi yanzu sun samu ƙarin gwamnoni a yankin, cewa shugaban ƙasa in fa kana so kudu maso gabas su kawo ƙuri'u yadda za mu iya cin zaɓe, to dole sai ka yi kaza da kaza da kaza da kaza. So dukkan su wallahi abin bakin ciki ne a ce gaba ɗaya kudu maso gabashin ƙasar nan a rasa jarumin mutum guda ɗaya da zai fito tsakani da Allah ya ayyana abubuwan da ƙungiyar IPOB take yi, ko don saboda tsoron hari shi yasa ma da yawan su ma ba sa zama a yankin sun gudu, ko kuma saboda gudun mutanen su su ce irin su ba su da kishin yankin su. Yau a arewa muna kallo malaman addini suka fito suka yi ta sukan Boko Haram, wasu har suka rasa rayukansu, amma bai hana malamai su ci gaba da sukan ƙungiyar Boko Haram da kuma nuna cewa ba ta tare da addinin musulunci a yadda suke tafiyar da lamuranta ba. Amma a kudu maso gabashin ƙasar nan an kashe mutane don sun fito sun buɗe shaguna, an kwashe dukiyansu, waɗanda fa 'yan ƙabilarsu ne, banda ma maganar 'yan wani yanki kamar 'yan arewaci da 'yan kudu maso yammaci da suka zama abin nan. In ba ka manta ba fa, Profesa Dora Akunyili mijinta ɗan ƙabilar Ibo ne, amma aka kashe shi akan maganar IPOB ɗin nan. Banda ire-iren matasa da aka jefa a cikin mummunan rayuwa na ta'addanci saboda wannan aikin, amma wallahi a rasa hatta dattawansu waɗanda tun zamanin jamhuriya na farko suke gwamnati, kuma sun ga irin illa na yaƙin basasa da aka yi na wata 30, amma bai sa mutanen nan sun fito sun nuna cewa abin da aka yi a hukuncin ya yi daidai da laifukan da Nnamdi Kanu ya aikata ba. Kaga wannan karare na nuna maka suna daɗa cusa shakku wa sauran ɓangarorin ƙasa game da yarda da su, duk da ana kukan cewa an ware su a gefe, akwai mukamai da ake ganin kaman saboda yaƙin basasa har yanzu ba a ba su dama. To a maimakon su nuna yanzu sun yarda da haɗewan ƙasa gaba ɗaya, sun yarda Najeriya ta ci gaba da zama dunkulalliyar ƙasa, duk wanda ya fito da wani magana na maganar rabuwa za su yi Allah wadai da shi ko ɗansu ne, sai kuma su koma gefe suna goyon bayansa suna ce ma a sasanta. Kaga wannan yana nuna shakku da mutane suke da shi game da su yana da ɗaruruwa. Domin yanzu haka ko kafafen sada zumunta ka shiga, za ka ga irin yadda 'yan kabilar Ibo suke Allah wadai da wannan hukunci, suke ma kwatantawa da cewa wai a arewa ana yafewa 'yan bandit, ana sulhu da su, amma kuma shi gashi an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Wasu ma sai ka ji suna cewa wai ai bai taɓa kashe kowa ba. Yanzu fi sabilillahi mutumin da yake buɗan baki yana cewa a kashe mutane, yana cewa a ƙona mutane, shine zaka ce wai bai kashe kowa ba. Kuma gashi nan a ƙasar Finland, me yasa ba su yi Allah wadai da gwamnatin Finland da ta yanke wa Simon Ekpa ba? Simon Ekpa yaushe ma shi ya fara nasa? Ina sai da Nnamdi Kanu ya ƙarfi ne tukuna Simon Ekpa ya zo ya shiga ya sa baki yake irin abin da yake yi. To in Simon Ekpa ma ai a Finland ba a kama shi a kashe kowa ba, kuma ƙasar Finland bata ce ya kashe mata ɗa ko ya kashe wani ɗan ƙasar ta ba, amma a hakan ta yanke masa hukunci bisa zargin yana ta'azzara, yana tunzura mutane su aikata ta'addanci a ƙasar sa na haihuwa Najeriya.
Amma mutane su fito filin Allah wai suna nuna cewa wai ba a yi adalci ba. Wannan yana daɗa cusa shakku wa sauran ɓangarorin Najeriya game da mutanen kudu maso gabashi akan yadda da su wajen ba su damammaki na shugabanci ko na siyasa a ƙasar nan.
To Malam Aminu, gaba ɗayan ka kalli ƙasar ma a yanda take tafiyan nan, kowane ɓangare bai yarda da ɗan uwansa ba. Kudu maso gabas Kudu maso gabas ba su yarda da kowa ba.
Ƙwarai da gaske.
Haka yanzu 'yan kudu maso yamma su kansu ba su yarda da kowa ba. Kusan 'yan kudu maso kudu ma haka, kusan arewa ce dai kawai za a iya cewa ita kaɗai aka ƙyale a gefe guda wacce ba ta tausayin nata ko ba ta son nata, domin da dama da wahala ka ji wani abu ya faru ya samu ɗan arewa ga an fito kowa da 'yan siyasa da malaman addininsu da sarakunan gargajiyarsu da kowa a aje dukkanin bambancin, tunda ai suna da bambancin siyasa, tunda ai kowannen su zaka samu akwai ɗan APC, akwai ɗan APGA, akwai ɗan PDP, akwai ɗan waye, amma idan abu ya taso nasu sukan haɗa kansu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske. Ai suna da bambancin ɗariƙu ma, Malam Abdulkadir, da bambancin ƙabilanci ma a jihohinsu.
Yauwa, yau ga ɗariƙu ga kuma yauwa. Amma mai yasa mu arewa ne za a iya cewa aka ƙyale?
Zaka ga ɗan jihar Imo baya son ɗan Anambra. To yanzu misali ɗaya kawai ma zan ba da mai sauraro ya fahimci wannan girman wannan matsalar, musamman game da mu arewa. Yau inda a ce maka Ahmed Gulak ɗan kudu maso gabashin ƙasar nan ne wanda ya kai matakin har mai bawa shugaban ƙasa shawara, sai kuma aka kashe shi a Kano ko aka kashe shi a Bauchi ko a Yola ko a Kaduna. Kai kana jin shirun da arewa ta yi akan kisan Ahmed Gulak, inda su ne da har yanzu maganar nan za ta mutu. An fa wayi gari a cikin arewacin ƙasar nan ma ana kashe fitattun mutane a arewa. An kashe janar ɗin soja a jihar Plateau, amma mutanen arewa me suka yi? Haka ana kallo maganar nan ta mutu, har bayan ma an je an tono shi an tabbatar da cewa eh da gasken an masa kisan gilla an kuma bisi na gawansa. Duk fa har yanzu ba wanda yake sake magana. A arewa ne fa mutum zai bata bat, kuma wallahi tallahi zaka ga yanzu ko a satin da ya wuce in ka kalli kafafen sada zumunta a arewacin Najeriya, duk kashe-kashen nan da ake yi da ta'addancin da ake yi, abin da manyan arewa da 'yan arewa suke fatarurruka ne. ACF tana taron cika shekara 25 da maganar tara kuɗi, sauran matasa ana bikin a arewa festival a kaza, shine fa arewa ta sa a gaba. Amma ba mu da ajanda na menene ma mu manufarmu a matsayinmu na arewa game da Najeriya gaba ɗaya a matsayinta na ƙasa dunkulalliya. Da muka samu damar shugabanci tsawon shekara 8, haka aka ja baki aka yi shiru, duk abubuwan da ya shafi arewa ba wanda yake magana, sai ma ƙoƙarin kare shugaba Buhari lokacin aka yi ta yi. Irin wannan ne yake faruwa yanzu, kuma gani ma ake cewa kawai arewan ba ta da wani tsayayyen shugabanci, shi yasa ma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take abin da ta ga dama akan harkar tsaro, saboda ta ɗibi 'yan arewan ta ba su harkar shugabancin tsaron, kuma ta san cewa mutane ne wanda ba su kai ma su riƙe wannan mukamin ba, amma aka ɗauka aka ba su saboda a toshe bakin mutane. Duk yanda abin ya taso za a ce ai 'ya'yanku ne ministocin tsaro har guda biyu, ɗanku ne mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, to me kuke so shugaban ƙasa ya muku? Yanzu shugaban hafsan soja ko ɗan jihar Kogi ne, ɗan arewa ne. So an samu kafa ta yadda an ɗaura bakin arewan bata isa ta yi magana ba. To amma abin bakin cikin ma ba a ma dama damuwa a yi magana. Mutane sharholiya ne a gabansu. Duk lokacin da ka buɗe kafafen sada zumunta, a maimakon ka ga 'yan arewa suna magana akan matsalolin arewa, sai ga ana maganin bikin gidan alhaji wane, a tsohon gwamna wane a auren ɗansa a wuri kaza, a 'yan fim suna biki kaza, a Rarara ya sayi mota kaza, a wani ɗan crypto. Kullum abin da ake a arewa kenan. Sai ya zamana mu ba mu da ajanda daga mu har shugabanni. In ka kalli abin da aka yi a taron ACF ɗin nan, ka san cewa duk maganar magana ce ta a tara kuɗi wasu su cinye, shikenan maganar ya mutu. Haka aka yi ta amfani da sunan Sardauna Ahmadu Bello Foundation, gwamnoni su je su tara kuɗi da sunan wai za a raya ilimi a arewa, haka abin suka tafi. So wani lokaci, Malam Abdulkadir, abin bakin cikin shine mu arewan ma da ake ganin cewa mu ba mu cika nuna irin goyon bayan namu ba, mu ba mu faɗa alƙibla ne ma, shi yasa ma kaga haka, kuma shi yasa muke rasa abubuwa da yawa. Yanzu ina tabbatar maka akan zaɓen 2027 Bola Tinubu zai iya yin alkafura, wallahi ya yafe Nnamdi Kanu na sake shi, duk da kaga irin ɗimbin laifukan da ya aikata. To amma inda ɗan arewa ne, in da a ce ɗan arewa ne, ba abin da zai faru. In kashe shi ma za a yi, za a kashe shi, ko yana da gaskiya ko bai da gaskiya. Yanzu akwai mutanen da aka kama a arewa suna tsare nan fa daga kudancin ƙasar nan, in baka manta ba, wani yaro yalo ɗan jihar Kano, yarinya ta biyo shi daga jihar Delta, aka zo Kano, sarkin Kano Muhammadu Sanusi fa daga jihar Bayelsa, shi Ya sa aka je har ƙauyensu aka ɗauko shi aka miƙa shi.
Daga Bayelsa.
Yaron nan haka yayi ta zama a gidan yari, sai da aka samu wata lauya da taimakon marigayi Alhaji Aminu Ɗantata fa aka je aka tsaya masa a kotu a jihar Bayelsa kafin aka samu aka karɓe shi. Wannan fa shine arewan da muke magana yanzu akai.
To Malam Aminu, daga ƙarshe, idan ka kalli tafiyar da ake a yanzu, kamar da ka nuna cewa ba mu da alƙibla, ba mu san ciwon kanmu ba, kusan kullum ta'ala mun fi fifita buƙatunmu da na iyayen gidanmu na siyasa akan komai. Idan arewa ma za ta kama wuta, in dai akan buƙatun waɗancan ne, sai dai ta kama wuta. Musamman ka kalli wannan tashe-tashen hankula suke faruwa yanzu haka arewa, kusan za ka iya cewa batun satan mutane dai da ya tamo asali ne a kudu maso kudu. Ana sace turawa masu harkar mai da sauransu, ana aka san mama garkuwa da mutane. Amma yanzu kusan kusan za a iya cewa wannan batun ya zama tarihi a wurinsu. Haka a yankin kudu maso gabas ba ma magana wai garkuwa da mutane a karɓi kuɗin fansa, na kudu maso yammacin ƙasar nan babu. Yanzu a arewa ne ma, arewa ma arewacin arewa ana aka fa wa'annan abubuwa. Shin kana ganin yau inda a ce a wa'yancan shiyoyin ake wannan abun, kana ganin manyan su da 'yan siyasa da manyan masu sarakunan su za su zauna suna bacci kamar yadda na arewa suke yi?
Ina, ai wallahi tallahi in a ce maka yanzu jihar Katsina da jihar Zamfara a ce jihohi ne a kudancin Najeriya, da yanzu ba wannan labarin ake ba. Babu yadda za a yi mutanen nan da ƙungiyoyin dattawansu da shugabannin al'ummarsu da malamansu na addini da matasa ƙungiyoyin 'yan fafutukansu suna kallo a ɗibi wannan shekaru ana kashe mutane, ana sace mutane, ana kashe yara da mata, ana mai da su marayu, amma a ce wai ba su ɗauki mataki ba. Ina yanzu muna kallo daga rubuce-rubucensu ne da kalamai da irin maganganu da suke yi propaganda yasa har Amerika ta ɗauki wannan magana na cewa ana kisan Kiristoci a Najeriya. Ai yawanci daga rubuce-rubucen da su suke ne. Duk da ma waɗanda asalin suke magana akan Kiristocin suna magana akan Kiristocin da suke kusan arewa maso tsakiya ne, wato yankunan jihar Plateau, Benue da Nasarawa da sauransu. To amma kaga su suka fi ɗabbaka abin, su ne masu kafafen yaɗa labarai. In baka tun ban manta ba, mun taɓa magana nake ce maka manyan mu a arewa ba su saka hannun jari a harkar midiya ba. Kuma duk wanda ya waye ya san tasirin da kafafen yaɗa labarai suke yi wajen yaɗa manufofi, da ko da na addini ne ko na kabila ne ko na siyasa ne a duniya. Ko da manyan 'yan siyasan duniya mun ga yadda suke amfani da kafafe. Yanzu ko kwanan nan a wannan shirin naka muke magana akan yadda shi Netanyahu da ya je Majalisar Ɗinkin Duniya gabatar da jawabi, ya ga cewa ana ta watsewa, suka yi amfani da technology da suke da shi, duk an yankin Falasɗinu da ya kunna waya sai ya ga wannan jawabin. Amma mu arewa ba ruwanmu da zuba hannun jari a ɓangaren yaɗa labarai. Waɗanda suka yi ƙoƙari suka yi kishi suka kafa gidajen rediyo da gidajen talabijin ɗin, ba a kula da su, ba a saka hannun jari, ba a taimaka musu na ganin cewa sun tsaya da kafarsu, saboda ba mu da ajanda na arewan a dunkule. Kamar yadda ka faɗa ne, kawai kowa damuwarsa buƙatar ƙashin kansa da na ubangidansa. In mai gidansa zai samu biyan buƙata, in arewa za ta ƙone ba damuwarsu ba ne. Ina da tabbacin irin rashin tsaro da yake faruwa a arewacin Najeriya daga 2009 zuwa yanzu, da a ce a kudanci ne, da yanzu an samu sojojin ɗauki daga Majalisar Ɗinkin Duniya ko daga Tarayyar Afirka ko daga Tarayyar ECOWAS sun shigo Najeriya, saboda tsaban propaganda da matsin lamba da za a samu daga mutanen kudancin Najeriya. In baka manta ba, ita kanta wannan demokradiyyar a zamanin Janar Sani Abacha, manyan 'yan pro-democracy da suka addabi gwamnatin Janar Sani Abacha da har ya sa Turawa suka kafa mata takunkumi da sauransu, ai daga kudanci ne. A lokacin da Abacha ya karɓi mulki, ai kaga manyan 'yan arewan su zuwa suka yi suka shiga gwamnatin, aka yi ta ba su ministoci da sauransu. Amma kaga na kudu sai suka koma gefe suka kafa wannan NADECOn, suka yi ta propaganda, suka yi ta abu. To wannan shine zai nuna maka cewa tun tuntuni ne arewan ta riga ta sake layi. Kawai shugabanninmu buƙatar ƙashin kansu ne damuwansu. Shi yasa in matsala ya shigo arewa, daga mu talakawan har shugabannin ya zama mana jiki, ba ma ɗaukansa matsalar mu sai in ya shafe mu. In bai shafi mutum kai tsaye ba, to ji yake yi rigimar da ake yi a Zamfara ba rigimar sa bace, rigimar da ake yi a Katsina ba tasa bace, tunda yana zaune a Bauchi ko yana zaune a Gombe ko yana Taraba, ba da abin da ya shafe shi. To wannan shine ya haifar da halin da muka shiga, kuma yasa gwamnatoci suke nuna halin ko in kula. Kada ka manta, ɗan arewa maso yamma ya shekara 8 tsohon janaral ɗin soja, amma yana garin Daura aka je Kankara aka saci yara, yana garin Daura, ba ma wai yana Abuja ba a lokacin. Amma haka Abin nan ya dinga tafiya, ya dinga tafiya har ya gama mulkinsa ya tafi ya bar wannan matsala. Yanzu abin ya zo ya ta'azzara, ba irin zarge-zargen da ba a yi wa shugabanni da gwamnoni da sarakuna waɗanda suke da hannu a irin ƙoƙarin waɗannan 'yan ta'adda wajen ɗiban arziki na wannan yankuna, musamman gold da ake magana a irin su jihohin Zamfara da sauran yankunan wajen. Amma babu abin da gwamnati take yi saboda matasanmu hankalinsu baya ma kan matsalolin, damuwansu me za su samu sa aljihunsu. Amma ka kalli matasan Niger Delta, irin alherin da yanzu suke samu sakamakon ƙungiyoyi da suka kafa na fafutuka, suka kuma fito suka nuna wa duniya cewa ana zaluntar su wajen lalata musu yanki, wajen ɗiban arzikin su, amma kuma ba a komi da su. Ko da a ce shugabanninsu suna barna da dukiyar da ake basu, amma kaga irin wannan gwagwarmayar su ne yasa aka samu makudan kuɗaɗe da ake tura musu, a basu kuɗi mai yawa, a ɗauki 13% a basu, an musu Niger Delta Development Commission, har Ministry of Niger Delta duk an yi musu. Yau ina tabbatar maka inda arewa ne, ba mai ba ko me za a ɗiba a arewa, mu ba za mu iya wannan fafutukan ba. Duk cutar da muka ga ana yi, idan dai wasu ɗaiɗaikun mu suna samun wani abu, to shikenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Aminu, da ka bamu lokaci.
To na gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai.